Ku dubi yatsun nan nawa ne? Sunan wannan saki ɗalaƙul mu'allaq. Ya yi saki ya rataye sharaɗi. In dai ta fita, to kar ka zo gurin wani malami fatawa, ka kashe aurenka uku, igiya uku. Daga yau ka ji. Amma da ka gaya mata haka, sai Allah ya taimake ka, sai ka dawo ka ce, ke maganar saki babu, ni dai na ce da ke ban yadda ba, ki tafi. To ka janye wancan. In dai bata fita ba ka janye, to ko ta fitan yanzu babu sakin. An gane? Amma in ka yi saki ka rataye sharaɗi, to in wannan abin da ka yi sharaɗi a kai ya tabbata, shikenan. To menene in ba hauka ba? Kuna magana zuwa unguwa da matarka kawai sai ka kawo magana saki? In ta ki jin ta, ta ga dace sai ta tafi, ka ce to ki je, Allah yana gani. In ka isa ka sake ni, a ai da na isan ne yasa ban sake ki ba. Da Gobirawa a masallacin nan? A wani labari nake so in ba da, da Allah inda Bagobiri ya bayyana man kansa. Da kwai Bagobiri? Da kwai Badakkare? Da kwai Bakabe? Da kwai Banife? Da kwai Bahaɗeje? To zan faɗa in ma za su yi me su je su yi. Zamanin Sarki Dukko. Kun san zamanin su shi ne wancan zamanin da na faɗi maku. Su shari'a suke yi. Sarakunan yanka na gaskiya. To shikenan, sarki ya yi wanka, ya yi shiga, zai zo shari'a fada. To ba sai an faɗi ma ba, mutumin arewa da fura. Sai sarki ya ce da iyalinsa a kawo mai fura. Sai ta zo ta sanya, a lokacin akwai bayi na gaskiya ba na abin nan ba. Sai ta sanya baiwa ta damo fura, ta ce in ta damo, ita jakadiya kar ta kai, ta kawo mata. Ashe wani abin take nufi. Ko da aka damo fura aka kawo mata, ta samu sarki yana zaune yana jiran fura, sai ta juye mai fura a ka. Tun daga kansa ko ina malam. Eh. Shi kuma mulki ya motsa, bai ce ƙala ba, bai yi motsi ba. Ita kuma sai ta ce, to na gaji uwata, in ka gaji ubanka zan gani. Manya mata malam, roƙi Allah kawai ya hore maka zama da su, amma ba wata isuwa ba. Shikenan sarki shuru shuru, lokacin fitowa ya yi bai fito ba. Ha, sai sarkin fada ya ce gidan nan yau da kwai damuwa. Sai ya shigo turakar sarki, sai ya samu sarki cikin fura. Ya ce ranka ya daɗe, yau kuma me ya faru haka? Sai ya ce wance ce a je a kama ta a yanka. A lokacin in dai za ka yanka kaza a ce ka yi laifi, to haka suke, kowa zai su yanka shi. Sai ce a to ranka ya daɗe, da ta yi haka ba ta yi magana ba. Kaji. Sai ce ta yi magana. Me ta ce? Sai ce ta ce ta gaji uwarta, ni in na gaji ubana za ta gani. Sai ya ce to an ranka daɗe, ai haka ne, ai kai ka haifu, kai ɗa ne, saboda haka ka gaji yafe wa mata, ita kuma ta gaji abin tsiya, don haka ta yi haka. Ya ce to magana ta ƙare. To ana haka kai addinin dajin da za ku iya. To me zan ya na ga muku wannan ɗan gajeren tarihi don nuna muku wato manya manyan ne. Wani shiri da ake gidan rediyo ana cewa jiya ba yau ba, wallahi jiya ba yau ba. Yara yau, ko je mutane ma, wasu ma ba yaran ba ne ba, sun mai da sakin aure abun wasa. Haka kawai da kawai kuna magana da matarka, wai ta gaya ma magana baka ji daɗi ba sai saki, ko sai mari, ko sai zagin uwarta ko zagin ubanta. Wani irin aure kuke ne don Allah? Wani irin zaman aure kuke ne? Ko ka buce sai sadda ka ga dama matarka ta yi bacci ka ba wani ɓarawo, sannan ka shigo. In ta yi magana ka hauta da zagi da menene. Wani ma zai zo mata a bige, ya sha giya, ya sha ƙwaya. Wani irin zaman aure kuke ne jama'a? Kuna cutar mata fa. Annabi ya ce ana khasimun nisa. Annabi ya ce shine loyan mata ranar lahira, shi zai tsaya wa mata. Saboda haka ka san haka, in ka cuci matarka, mai karɓo mata haƙƙinta ranar lahira Annabi Muhammadu dan Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ka kawo san baka isa komi ba, ba sai an gaya ma zero za ka samu ba. Don haka don Allah ku daina cutar da matanku, ku ji tausayinsu.
Ai ta ko ina in ka duba mace abar tausayi ce, wallahi tallahi. Yanzu jama'a, ina muke ne nan? Nan ne gidajenmu? Yanzu in ta ɗauro, in a gama sallar isha, ana gama sallar isha kawai sai ka ji waya, kana duba sai wani ya ce maka gashi nan an zo da kaya ne za a sauke, amma kayan nan ana so ne a kai shi Bauchi. Kai direba ne, watakila ba za ka iya zuwa gida, za ka kai mota a je a yi lodi, sai ka buga waya a gaya wa iyalanka kayi Bauchi. Jama'a, ana samun haka? Direbobin da ke cikin masallacin nan su gaya mana gaskiya tsakaninsu da Allah. To bari mu yi akasi, ita ma kana gama sallar isha sai ta bugo waya, eh, ina sanar da kai mun yi Argungun. Yanzu kuna tsammani tsakaninku da Allah wa zai lamince da wannan? To ashe da wannan kawai zai nuna maka cewa lalle mace a tsare take gurin mijinta. Shine Annabi ya ce da mu, hunna awanun lakum, su yan gidan yari ne a gare ku. Matarka ka daure ta ne, house arrest ne fa. Yanzu mace in musulma ce mumina, za ta fita baka sani ba? Za ta fita ba izininka? To kai ko za ka fita, tunda kaga Allah da yake alhakimu ne ya aje komai inda ya dace. Tunda mu ke bido abinci, in aka ce mu ma haka za a yi da mu, to wa zai kawo tuwo gidan? Wa zai kawo masara kai? Eh, saboda haka sai aka ba mu freedom, aka ba mu yanci wadda ba a baiwa mata ba a musulunci, saboda mai nemo abinci, su kuma su zauna a gida. To dan Allah mu ji tausayin su. Kun ji ruwayar abin da Tirmidhi, Annabi ya ce ba waɗanda suke rinjayar mata sai mutanen banza. Mutumin banza shi yake rinjayar matar shi, ya yi mata yadda ya ga dama, tila ta haƙura. Ba waɗanda mata ke rinjaya sai mutanen kirki. Kun ji akasi ko? In kana da mutunci, kai mai addini ne, sai matarka ta rinjaye ka. Kar ku ce ba a karɓar shawarar mace, ana karɓa. Ba ku ganin Ummu Salma lokacin da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam za a yi umra, lokacin da kafirai suka hana shi ya je cikin Makka ya yi umra, ai kaga an yi yarjejeniya ko aka yi sulhu Hudaybiya. Annabi ya ce to shikenan, duk da haka ne ku yi aski. Sai sahabbai suka ki. Sai Annabi, lokacin an tafi umra tare da Ummu Salma ce, sai Annabi ya shigo wajenta yana jawa da ita, sahabbai na sun hallaka. Ta ce menene wannan ya manzo Allah? Ce na umurce su su yi aski ba su yi ba. Sai ta ce kai kayi, ka je ka yi ka gani. Ai da Annabi ya kira wanzami akbar, kowa sai gudu, kowa a ce shi bayan Annabi sai shi. To kaga ashe akwai ana karɓar shawarar mata, sai dai wata shawarar ce sai a aje musu. Yawwa, amma wata kan za a karɓa, da ransu ya daɗe. To alhamdulillah, mu sami inda za mu tsaya ko? Alamiya Allah. To sai wasu mai Allah liman hamida, sai mu tsaya a nan in Allah ya yarda, sai lokaci na gaba. Allah shi kai mai ba mu iko. Allah ya kai mu Abuja. Da Allah waɗanda za su je Abuja a yi tanadin abinci da ruwan sha. Kun ji? Domin a yar ƙaramar roban nan da muke saya a nan naira 60 ko 70, to a can Abuja fa sai ka saya wajen 200. Abuja fa 200 ce ko? Aha. Saboda haka dan Allah a saya a nan Jos. A saya a nan Jos, a yi tanadin ruwan sha, a yi tanadin abinci, a yi cincin wanda Allah ya hore mai ma har nama ma ya tafi da shi. Muna fatar Allah shi kai mu lafiya, Allah shi kai mu lafiya, Allah shi kai mu lafiya, Allah shi dawo da mu lafiya, Allah shi dawo da mu lafiya, Allah shi dawo da mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.